وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da warhaka a wannan yammaci namu na Talata wanda ya dace da 7 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1420 bayan hijira, wanda ya dace da kuma yammaci na 20 ga watan 7 shekara ta 1999, don ci gaba da karatu cikin littafin mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Dan ba a manta ba, babin da muke ciki babin da yake magana kan siffar aikin haji da kuma shiga Makka da kuma sauran hukunce-hukuncen da suke da alaka da. A jiya mun tsaya a hadisin Jabir dan Abdullahi wanda yake cewa rama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-jamrata yawm an-nahr duhan wa amma ba'd zalika fa idza zalat ash-shams, rawahu Muslim. Anan muka tsaya jiya ko yau za mu tashi hadisin Abdullahi dan Umar, kuma wannan shine darasi na 59. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana yarmi al-jamrata ad-dunya bi sab'i hasayatin yukabbiru ala athari kulli hasatin ثم يتقدم ثم يسهل فيقوم فيستقبل القبلة ثم يدعو ويرفع يديه ويقوم طويلا ثم يرمي الوسطى ثم يأخذ ذات الشمال فيسهل ويقوم مستقبل القبلة ثم يدعو فيرفع يديه ويقوم طويلا ثم يرمي جمرة ذات العقبة من بطن الوادي ولا يقف عندها ثم ينصرف فيقول هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفعله، رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, annahu kana yarmi al-jamrata ad-dunya. Abdullahi dan Umar ya kasance yana jifan jamra ta farko, abin jifa na farko wanda yake kusa da Mina, al-qaribatu min masjid al-Khayf, wanda ke kusa da masallacin nan nabi da ake kira Masjid al-Khayf. Yana jifanta ne bi sabai hasayatin da tsakon kwani guda bakwai, yukabbiru ala athari kulli hasatin, bayan jefa kowace kabbara yana bayan jefa kowace tsakuwa zai kabbara Allahu akbar ya jefa, sannan ya sake Allahu akbar ya jefa Allahu akbar, bayan kowane jefa tsakuwa zai kabbara. Kuma ya taqaddamu, ya jefa ta farko ya gama, kuma ya taqaddamu sai kuma ya ci gaba zuwa inda ta biyu take, kuma yushilu, sannan sai ya shiga gangare. A wannan lokacin wurin na tudu inda ake wato wurin abin jifan, wurin jifan kuma yana gangare a wancan lokaci, amma yanzu ba haka abin da haka yana siffanta mana abin da ya faru a daidai lokaci. Fa yaqumu fa yastaqbil al-qibla, bayan ya dan shiga gangara kuma sai ya tsaya ya fuskanci al-qibla, ya fuskanci Makka. Thumma yad'u, yayi ta yin addu'a, wa yarfa'u yadayhi, yana mai ɗaga hannayensa lokacin da yake addu'a din, wa yaqumu tawilan, yana mai tsayawa tsayuwa mai tsawon gaske. Ana bukatan da kayi jifar farko kafin ka je wurin abin jifa na biyu, in ka bar nan din a nan tsakiya sai ka tsaya ka fuskanci alƙibla kai addu'a. Wannan ɗaya ne daga cikin wuraren da ake son mutum ya yawaita addu'a idan ya je aiki. An gane ku? Sannan kuma yana daga cikin ladabin addu'a mutum zai ɗaga hannu, to sai dai ba a ce ba kuma ya shafa, ya dai ɗaga hannu bayan ya gama addu'a. In ka gama sai ka yi mai, sai ka sauke kayan. Hadisin da yake cewa a shafa fuska wajen addu'a, wannan hadisi ne da yake tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisai cewa annabi idan yana addu'a yana daga hannu, wannan hadisai ne sun kai matsayin mutawatir. An gane ku? Matukar annabi na addu'a in dai ba a cikin sallah ba ne ba, wajen sallah to yana daga hannu sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? To amma a cikin sallah baya bukatun daga hannu sai fa mutum yana alƙalu. Daga ba a shafa ko addu'a sai shafawa a fuska ba a shafa. Eh, amma ba shafa fuska ba ne daban. Yawwa, to wannan daban kenan. Kaga ba za ka hada hadisan guda biyu ba. In ka hada da wannan sai wani ya kafa hujja da wajen shafa fuska in yayin addu'a. Yawwa, wancan hadisi yana magana ne kan cewa idan annabi ya zo kwanciyar barci yakan karanta qul huwallahu ahad wala a'udhu birabbil falaq wala a'udhu birabbin nas, ko ce kafa uku. Ba haka ba ne ba? Sai ya tofa a tafukan hannunsa, sai ya shafe duk inda ya samu damar shafawa a ciki. Yana da bambanci da abin da muke magana. An gane wannan da kyau? ثم يرمي الوسطى, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jefi aljamratul wusta. Thumma ya'khudhu zata shimali, sannan sai ya bi ta ɓangaren dama, fa yushilu, ya sake shiga inda gangare yake.
Wurin gangara kenan. Wa yaqumu mustaqbil al-qibla, ya tsaya yana mai fuskantar al-qibla. Thumma yad'u, ya sake yin addu'a. Wa yarfa'u yadayhi, yana mai daga hannayensa. Wa yaqumu tawilan, zai daɗe a tsaye wajen addu'a din. Thumma yarmi jamrata zatil Aqaba. Ku duba wannan bayin Allah, kowa idan ya je maka duk suna da garanti dan an musu garanti da aljanna, amma suna ta roƙon Allah. Kuma sun tashi roƙo, babban buƙatar su shine aljanna da kuma neman tsari daga wuta. Da ransu Allah ya saukar da radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim. Ko ba sa shakka cewa wannan alkawali ne daga wajen Allah. Da ransu Allah ce laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'uf. Tare da duk haka amma kuma sai sun yafe wajen addu'a, suna ta roƙon Ubangiji, suna masu kaskantar da kai gare shi. To haka ake son bawa musulmi ya zanto duk yadda ka kai matsayi wajen ibada ko wajen malanta ko wajen ciyar da dukiya fi sabilillahi, ka ɗauka cewa baka yi komai ba har yanzu da saura. Daga lokacin da ka ɗauka ai na yi kaza na yi kaza, to daga lokacin nan ka wayi gari baka yi ba, ka wayi gari kaman baka yi ba ke. Don ka duba waɗannan ibadar ka za ta kai irin ta Abdullahi dan Umar, amma duk yadda ya tsaya yana ce a wannan wuri na addu'a da kansa. Kuma wannan ke nuna addu'a da ake so wa mummuni shine shi yi wa kansa, ba ka biya wani leburancin addu'a ba kai kana bacci. Ka biya wani ya tafi haji, ka biya wani ya tafi umara, kai kuma kana nan gurin kana harkokinka, kana campaign, kana yaƙin neman zaɓe, kana meeting Abuja, ka tafi ina ne, ka tafi Cape Town, ka tafi America, ka tafi ina ne. Duk ne wannan. Ka je da kanka ka tsaya ka kaskantar da kai tsakaninka da Ubangijinka. Wannan shine yafi komai don alakar bawa da Ubangiji. Duk yadda bawa ya kai matsayi yana nan a matsayinsa sunansa bawa, baya taka wani bulo na gaba wanda zai fita daga kasancewarsa bawa. Kuma bawa na samun daraja gwargwadon yadda ya zanto mai kaskantar da kai ga Allah din, gwargwadon yadda yake ji a zuciyarsa shi mabukaci ne zuwa ga Allah, gwargwadon yadda zai samu darajar ɗaukaka a wajen Ubangiji. Yamma yarmi jamrata zatul Aqaba, sannan sai Abdullahi dan Umar kuma ya jefi jamratul Aqaba ta ƙarshe din kenan, min batan wadi, yakan gangara ya shiga cikin tsakiyar gwalalo ko kuma inda ruwa ke wucewa. Wala yaqifu indaha, da zaran yayi addu'a nan ko da zaran ya jefe ta da tsakuwa guda bakwai baya tsayawa wurin ta, a nan gurin babu addu'a ko. Bayan ta farko za ka yi addu'a, bayan jifa ta biyu za ka yi addu'a, amma wurin jifa na uku daga kayi sai ka yi. Thumma yansarifu, sannan sai ya dawo Mina ya koma masaukinsa. Fa yaqulu, sai ka ji ya ce haka ba ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaf'alu, haka na ga manzon Allah tsada da amincin Allah tabbata gare shi ya aikata. Shine madogarar in annabi ya yi abu kai ma kai, in bai ba kuma kar kai, in yayi abu sai kai, ka san hikima baka san hikima ba, haka dai na ga annabi yayi dan haka ne ma na yi. Magana ta riga ta kare. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan sassara wanne a cikin wannan da kake magana ai na faɗa tun farko. Eh, ba ta nan, ba ta nan, tun babu wani waje yanzu a wajen. Guri ya riga an yi suminti, an mulmule shi, an fada shi, na wani waje yake yanzu a wajen babu. Ai na faɗi wannan tun farko, na ce duk wannan ana faɗa ne cewa ya shiga gangare ya fito don yadda yanayin wajen yake a ɗakin. Wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala allahumma arham al-muhalliqina qalu wal muqassirin ya rasul Allah qala fi thalitha wal muqassirin muttafaqun alayh. Jifa ɗin nan da ake magana wajibi ce cikin wajiban aikin haji, dole mutum ya jifa. Idan ka je da iyalinka ba za su iya yi ba saboda cunkoso ya yi yawa, ya halatta ka yi a madadin matarka, ta tsaya gefe guda ita tana kallon ka, ta jira ka, ka je ka yi a madadinta. Ka je da mahaifinka dattijo, ba za ka matsa masa ba cewa ya je jifa a je a tattake shi, sai ka ɗauki naka 21 ga su, ga na mahaifinka 21. Idan ka jefa naka guda bakwai sai ka jefa nashi guda bakwai, can ma ka je ka jefa naka guda bakwai, ka jefa nashi guda bakwai, ya halatta ka wakilta wani. In ko har sai sun je to kamar yadda muka faɗa tun nan, ba lalle ne ka je da rana ba lokacin ana akwai cunkoso, ka iya bari sai bayan magariba kai, ka iya bari sai bayan isha'i ƙarfe 8 na dare, kai kaɗai za ka yi jifa wurin, kowa ya gama ya tafi. Ya halatta, akwai sahabban da suke yin jifa bayan isha'i, da akwai asar wanda suke tabbatar da wannan. An gane ku? Wannan bari karanta wannan hadisi.
Shi wannan hadisi daga Abdullahi da Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma arhamil muhalliqina, ya Allah kayi rahama ga masu yin aski. Qalu, sai sahabbai suka ce wal muqassirin, har masu sai ma ya Rasulullah, ya manzon Allah. Manzon Allah sai sake cewa Allahumma arhamil muhalliqina, suka sake cewa wal muqassirina. Annabi dana abin nan wa qala fi thalitha, a karo na uku dai ga sunna sai ce wal muqassirina, kuma masu sai Allah musu rahama. Muttafaqun alayhi. Wato sai wannan ke nuna cewa ka aske kanka gaba ɗaya shine yafi falala sama da sosai idan ka zo aikin hajji. An gane ku? Don duk inda aka ambaci aske kai ɗin da sai ana fara ambatan aske kai kafin sai. Da Allah la tadkhuluna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Haka da annabi ya fara addu'a ya fara da masu aske kai gaba ɗaya. Wa alaikum. Baka ji abin da na faɗa ba? Ina jin ga sun yi dariya gaba ɗaya dan kowa ya ji abin da na faɗa. Nace idan ya jefa nashi guda bakwai a nan sai ya jefa na wakilinsa, ya gaba ya sake jefa nashi guda bakwai ya jefa na wakilinsa. Duk wanda kai yayi, idan kuma ka ce sai ka gama jifan ka uku gaba ɗaya sannan ka dawo ka yi nashin, duk kuma yayi. Na'am. Eh, ya je yi musu ba matansa huɗu sun je aikin haji, kuma ya ga a je jifan nan cikin taro kila akwai wahala, akwai wahala ƙwarai da gaske. Abinda mutane ba sa ganewa shine in abu akwai wahala da yawa, shari'a ita tana sauƙaƙawa, saboda ka'idar shari'ar musulunci idza daqa al-amru ittasa'a, sukan ce kuma idza ittasa'a daqa. Al'amari idan ya tsanani sai shari'a ta dan faɗaɗa maka shi saboda a fita daga cikin tsananin, dan baya daga cikin manufar shari'a matsantawa kai din ko tilasta maka. Saboda haka idan mutum ya je da matansa ko da sama da ɗaya ce, mata biyu, mata uku, ya je wurin jifa ya ga in za su shiga za su cutu, to sai su tsaya gefe guda sai ya je ya jifa a madadin su. Ya halatta ko su huɗu ne. Wa alaikum salam. Eh, shi aski wanda yake mutum ya aske kanshi gaba ɗaya ibada ne kaɗai a wurin aikin hajji ko umara. To shi ne aske kai kwalkwabo yake da matsayin ibada, kuma abu ne mai falala a nan gurin, don yana nuna kaskantar da kai ga Ubangijinka, kuma kayi koyi da sunnar Manzon Allah lokacin da ya yi aikin hajji ko umara, ka aske kanka gaba ɗaya. Amma in ba lokacin aikin hajji ko umara ba, aske kai haka kawai ba tare da wani dalili ba, shi kuma bid'a ne. An gane ko? Haka kawai ba wani dalili ka je ka aske kanka. Kyale wanda yake yana da tsananin ciwon kai ko amosani ya dame shi, ya je aske kanshi saboda wannan uzurin, wannan ba da laifi. Amma haka kawai tsammanin ka ibada ne, ka je ka ba da kanka aske ma gaba ɗaya, ba hajji ba umara ba, to bid'a kai. Eh, wannan shi kuma aina da dalilinsa cikin hadisi. Aski da ake wa jariri na tabbata kowa yana da dalilinsa cikin hadisi. Amma duk wanda yake aski kansa haka kawai ba wani dalili, to wannan shi ake magana. Eh, bayan ya aski kan kisa hula. Shine sai Usman ke faɗa cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya ce ash-sha'ru fi ar-ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi akai ado ne, barin sa ba tare da an aske ba sunna ne. Yace aski shi ko to bid'a ne, ko mummunan hali ne, bai kamata. Haka sai Usman ya faɗa cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisin Bukhari siffar khawarij, waɗansu mutane da ya ce za ka raina ibadar ka in ka ga yawan ibadar su, amma tare da irin yadda kibiya ke fita daga cikin kwari da an harba. To cikin siffofinsu da ya bayar za a dama zafi kaga an wuce inda ake buƙata. To kuma yana daga cikin siffofin da Annabi ya faɗa cikin Bukhari ce za ku gansu suna yin kwalkwalo. Kaga siffar yan bid'a ce kenan. Su gani suke darajar mummuni guda ɗaya ya fi girma, ya fi darajar Ka'aba wurin Allah. Gaba ɗaya girman Ka'aba ba ta darajar mummuni guda ɗaya ba. To kai mummuni da kake da wannan daraja a wajen Allah ta'ala, wanda Allah ya turo annabi saboda kai, turo Qur'ani yayi kaza, ya tanadi aljanna din saboda kai, Ka zo kana koyi da wani arni wajen yanayin askinsa, ka manta da cewa kai musulmi ne. To yayin da kai koyi da wani wajen sa tufafi ko aski ko dukkan wani yayi, ma'ana kana nuna ni ba ni da nawa har sai na koya aurenka. Abin da kake nunawa kenan aika. Don inda kana da yanci shine kai kuma sai ka sa naka daban nashi daban. Da zaran ka koyi nashi ka zama ya zama shine shugabanka. Goban ya daina wani abin kuma zaka daina kenan. To ya kamata samari su farga irin wannan aski da ake yi wanda yake asali an koya ne a wurin wani makaɗi ko wani marayi ko dai wani arne dai wanda ba musulmi ba kawai, to wannan bai dace ba. Ko ga an kwaikwaye kan gaba ɗaya an bar gashi daga nan gurin gaba, ko a kwaikwaye nan da nan gurin a bar gashi a tsakiya kamar ka jika tsumma cikin bakin mai ka dora haka, to duk wannan bai dace ba. Sai ka gaba ɗaya halittar ɗan adam ma ya lalata halittarsa, muni mutum yake yi. To babu mai ado da abin da yake kazanta sai dabba. Ita dabba ce take ado da mai kazanta. Alade sai ya shiga cikin kwatami ya ci mushe, duk kuma yana ganin menene aurensa burgewa. To haka idan mutum ya samu tangarda ta fuskar tunani da ƙwaƙwalwa, ta yadda kwakwalwar shi an saito ta daga Amerika ko Ingila, ba a nan Najeriya aka yi saitin ta ba, Qur'ani ne ko hadisi suka yi saitin ta ba, to sai ya ɗauki mummunan abu yana yi kuma gani yake ci gaba ne da burgewa. Irin ci gaban mai haƙa rijiya ya ƙara yin zurfi amma yana tsammanin ya ci gaba. Da haka ya kamata samarin mu su faɗa da wannan irin wannan yanayin askin ko alama yana da hatsarin gaske mutum ya rinƙa yin koyi da waɗanda ba musulmi ba. Wa alaikum salam. To ka gani ba ma na ɗan rawa ba. A taƙaice da idan ka ce gashi wani ana koyi da wani katon arna a Amurka, galibi dai idan dai ka samu samari a titi a Amerika duk cikin mutum 10 kusan bakwai da shaidar Amurkawan kansu bakwai 'ya'yan zina ne, ba 'ya'yan aure ba. To kai kana koyi da shi misali, ka ga bai dace ba. Ya kamata dai ka zanto mai yanci. Ba za ka zanto mai yanci ba ko sai in kana da abu naka na kanka, ba koyowa kai a wurin wani ba. Ilimi da ake koya a wurin turawa, ilimi na zamani, shi ilimi gidan kowa ne, Allah ne bai wa ɗan adam. Wani daga cikin bil adama ba zai alfahari bai ce asalin ilimin nawa ne ka karɓa. In ma akwai wanda zai wannan alfaharin su ne al'ummar musulmai. Duk binciken da ake a Turai da Amurka gaba ɗaya an karɓa ne daga wajen musulmai na farko, al-muslimun al-awa'il. Daidai lokacin da yammacin duniya na cikin jahilci, kungurmin jahilci, tun an riga an ci gaba a gabas inda musulunci ya bullo. Shine dalilin da yasa ai suka kafa santoci na bincike don yin bincike kan wato dirasa na al-istishraq, wato karanta abin da ya shafi al'adu da sana'o'i da ɗabi'u da addinai na mutanen gabas. Ba sa so su ce musulunci, sai su ce gabas. Duk wannan bikin su saci abin da yake mai amfani cikin tsarin mu na rayuwa da tattalin arziki da siyasa, su sa yadda zai dace da nasu, amma ba za su ɗauki addinin da aƙidar ba. Mu kuma da muka same su sun riga sun yi fice, sun rubuta waɗannan ilimin da cikin yaran su, ta yadda sai mun koyi yaran su sannan mu iya wannan ilimin. A maimakon mu koyi ilimin mu kuma sai muka ƙyale ilimin gefe guda, mun koyi yaran da al'adunsu. Kowa ka gani na turanci a titi, ba dan bahaushe ko dan bafulatani ko dan wane da zai maka hausarsa tiriyan tiriyan ku yi Hausa awa ɗaya da shi na maka ita. Hausa biyu ne turanci uku. To amma ko bai san kimiyya din, bai san fasaha, bai san kere-kere ba, abin da ya sani. Kuma ya ɗauki al'adunsu ya kafa a jikinsa, amma ya ƙyale kimiyya din gaba ɗaya. A yi haƙuri mu ci gaba. Wa ani Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waqafa fi hajjati al-wada'i فجعلوا يسألونه، فقال رجل: لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح. قال: اذبح ولا حرج. وجاء آخر فقال: لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي. قال: ارمي ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال: افعل ولا حرج. متفق عليه. Tun a jiya mun faɗa cewa idan ka zo ranar 10 ga wata, farkon abin da za ka fara yi shine jifa, sannan abu na biyu shine kai aski, abu na uku kuma abu na biyu kai yanka, abu na uku kai aski, abu na huɗu kai dawafi. To wannan a jere haka haka ake so a yi. To amma ta iya yiwa gaggawa ta sa kai wannan kafin wannan ko kai wannan kafin wannan, duk idan kai wannan aikin ka yayi, kamar wanda wannan hadisi zai nuna. Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waqafa fi hajjatil wada'i. Manzon Allah ya tsaya A hajjinsa na bankwana. Fa ja'alu yas'aluna, sai suka zo suna ta tambayar su sahabbai a ranar sallah kenan. Fa qala rajulun, wani mutum yake cewa lam ash'ur fa halaktu qabla an azbah, ban tashi tunawa ba, ban farga ba har sai da naje na yi aski tun kafin in zo in yanka dabba ta. Na je na yi aski kafin in yanka dabba, a maimakon yanka dabba kafin me aski. Qala, sai manzo Allah ce izbah wala haraj, je ka yanka yanzu babu laifi. Wada akhar, wani mutum kuma ya zo fa qala, ya ce lam ash'ur, wallahi ban fada ku ba, ban gane ba, fa nahartu qabla an armi, sai kawai gashi na je na soke dabba ta qabla an armi, tun kafin in zo in yi jifa. Qal irmi wala haraj, annabi sai je ka jifa yanzu babu laifi. Abdullah bin Amr bin al-As yake cewa fa ma su ila yawma idhin an shay'in qaddima wala ukhira. A wannan yinin gaba ɗaya ba a taba tambayar annabi wani abin da aka yi shi a jinkirce maimakon a gabatar da shi, ko abin da aka gabatar da shi maimakon a jinkirta shi ba, illa qala, face sai kaji ya ce if al wala haraj, je kai kaza din babu laifi, je kai kaza babu laifi. Wato wannan ke nuna tartibin waɗannan ayyuka gaba ɗaya menene matsayin su kenan? Mustahabbi. Abinda ake buƙata yin ayyukan, amma tartibin su الرمي ثم النحر ثم الحلق ثم طواف الإفاضة، tartibin su a haka wannan mustahabi. Amma idan ka zo ka fara tawaful ifada kafin ka zo ka yi jifa yayi, idan ka fara yanka kafin ka yi jifa yayi, ka fara aski kafin yanka yayi, ka fara yanka, duk wanda kai ciki yayi. Ba taɓa tambayar annabi face sai ya ce if al wala haraj. Duk wannan na nuna sauƙi ga shari'ar musulunci. Sai a nuna maka kamala, idan kuma kamala ta kuɓuce maka a nuna maka akwai rahusa idan kai kaza a madadin wannan abin na kamala da baka sami ba. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an al-Miswar ibn Makhrama, an karɓo hadisi daga Miswar ibn Makhrama radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nahara qabla an yahliqa wa amara ashabahu bidhalik. Manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi nahara ya soke raƙumansa ne qabla an yahlik, tun kafin ya zo yi aski, wa amara ashabahu bidhalik, ya kuma umarci sahabbansa da yin haka. Wannan hadisi ne yake nuna wa mustahabbancin fara yin yanka kafin aski. Wancan na baya yake nuna wa in kai wannan akan wannan ko kai wancan akan wancan duk yayi. Wannan na nuna afdaliyya da kamal, wancan na nuna jawaz. An gane ku? Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza ramaytum wa halaktum faqad halla lakum at-tib wa kullu shay'in illa an-nisa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa fi isnadihi da'afun. Kamar yadda muka faɗa tun jiya ko shekaran jiya cewa dai mahzuratul ihram, ababan da aka haramta kai aka ce kar kai idan kana cikin ihrami, kar ka farauci dabba da take sarari, kar ka sanya turare, kar ka sanya tufafi tsinkakke, kar ka sanya abin da zai rufe kanka kamar hula ko wani abu makamancin haka, kar ka aske gashin kanka, kar ka daura aure, kar a daura maka, kar ma ka yi zawarci ko neman aure alhali kana cikin aikin haji. Ababai ne da muka kididdiga ko? To waɗannan ababai da muka kididdiga su, kar ka kusanci iyalinka ko da kun je tare da ita aikin haji. Waɗannan ababai da muka kididdige su, matuƙar ka shiga aikin haji ko umara, za ka ci gaba da riƙe su a haka, ba za ka yi su ba har sai wani lokaci sananne. Shine wannan hadisin ke so ya nuna mana wannan lokaci. Abinda hadisin ke cewa, manzon Allah ya ce idza ramaitum, idan kuka zo kuka yi jifa a ranar sallah ɗin nan, wa halaktum, kuma kuka aske kanku, faqad halla lakum at-tib. To daga wannan lokaci ya halatta ku sanya turare. Ba da a hana ku sa turare ba, ya halatta ku sanya turare. Wa kullu shay'in, ya halatta ma ku yi komai illa nisa, sai dai kusantar iyali ba za ku yi ba. An gane ku? To wannan shine sai kira at-tahallul al-asghar. Domin akwai at-tahallul al-akbar, akwai at-tahallul al-asghar. At-tahallul al-asghar shine an halatta maka yin komai da komai in banda kusantar iyali. Wannan ba za ka yi ba har sai ka je ka yi dawafi. Yin jifa ko yin yanka ko wato ainihin aske kai, abin da kawai zai baka dama idan kai biyu daga cikin waɗannan al'amura, kamar yadda wani hadisi nuna, abin da zai baka dama shine daga nan kai ya halatta kai komai da komai sai dai kusantar iyali. Ba za ka kusanci iyali ba har sai ka yi, sai ka je ka yi tawaful ifada. Ka je ka yi tawaful ifada shikenan kana tare da matarka, wannan kuma ya halatta. Kwanakin da na guda uku ɗin nan dan kana tare da iyalinka wannan babu laifi. In gane wannan da kyau? To sai ya ce wa fi isnadihi da'afun, amma wannan hadisi sanadin sa akwai da'ifanci. To amma hukuncin da hadisin ke tabbatarwa Na cewa idan mutum ya yi yanka ko mutum ya yi aski ko ya yi guda biyu daga ciki dai ya riga ya yi tahallul, komai ya halatta. Wannan tabbata ne. Akwai hadisi da yake ingantacce ma shi ya nuna idan kai abu guda ɗaya ma shi kenan, ba sai ka haɗa biyu ba. Shi wannan ya ce idza ramaitum wa halaktum, sai kun yi yanka tare da me aski. Shi wancan hadisin yana nuna cikin ababen nan guda uku, ko yanka ko aski ko jifa, cikin ababen nan guda uku in ka samu kai ɗaya to jaza laka kullu shay'in illa nisa. Da kayi tawaful ifada jaza laka kullu shay'in hatta nisa. Kun fahimci nan da kyau? Saboda haka daga lokacin da ka zo kai jifa shikenan, ka iya cire kayan ka sa kayan gida, ka yi wanka, ka sanya turare kafin ka je ka yanka dabba, kafin ka je ka yi aski, kafin ka tafi tawaful ifada. To sai dai idan mutum ne ya sakaci ya zo ya yi jifa, ko ya yi jifa tare da aski, ko ya yi jifa tare da yanka, to ya cire kayansa na aikin hajji, ya sa kayan gida, ya sanya turare, ya ci gaba da mu'amalolinsa. Idan ya yi sakaci bai yi tawaful ifada ba har dare ya yi, to dole ya cire kayansa ya sake sa ihrami. Eh, wa ya ce masa ya latti bai tawaful ifada ba har rana ta faɗi? Tun da rana ta faɗi sai a yi masa hukuma, cire kayan ka sa ka nemi ta ihrami. Kuma yanzu ba kai ba cire ihrami har sai bayan ka je ka yi tawaful ifada. Amma a wannan yinin har zuwa la'asar, har zuwa bayan la'asar duk kana ta sa kayanka, amma kai ka saka cikin kira sai tawaful ifada wanda rukuni ne cikin rukunin aikin hajji. Tun da ka jinkirta shi baka yi ba zai kai gobe, to yanzu kuma daga magariba ta yi sai ka cire wannan kayan ka, ka koma ruwa ke sai gobe bayan ka je ka yi tawaful ifada. Wa alaikum salam. Kwarai da gaske zai iya zuwa ya tawafi da kayansa na gida. Na'am. Bai je tawaful ifada bai kusaci matarsa, aikin hajji kan ya rushe gaba ɗaya, sai shekara mai zuwa kuma. Dan kusantar iyali baka da wata fidiya da za ta gyara maka shi. Dukkan su gaba ɗaya da naka tunata. Akwai wani kauli da na taɓa karantawa waɗanda suke cewa amma yana zama ya ɓaci ne in kafin a tsaya a Arfa, amma an tsaya a Arfa babu laifi. Amma dai rinjayen magana rajihin zance shine matuƙar ka yi tawaful ifada ba mutum ya kusanci iyalinsa aikin hajjin sa ya lalace gaba ɗaya, sai shekara mai zuwa kuma zai sake wani. Wata fidiya ba za ta kai shi labari ba, ya fi ƙarfin fidiya. Wa alaikum salam.
Malam, idan ta dawo zai sabon aikin hajji ne zai maimaita wannan.
Sabon aikin hajji zai mana. Eh, kana tsammanin wajen zan yi tawaful ifada kawai ya tafi gida? Ya zan yi. Eh, ba ba. Eh, da'ifi ne, bincike ya nuna haka. Inda cewa sai sanadu da'ifin, bincike ya nuna haka. Banda shi malamai da dama sun da'ifanta hadisin, har Albani a cikin da'ifin Jami'ar Sagir jerin hadisi na 527 kuma da'ifantar da shi, da'ifi ne. Eh, za a ambata cikin hadisin gaba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس على النساء حلق وإنما يقصرن. رواه أبو داود بإسناد حسن. عبد الله دا أبو من الله صلى الله عليه وسلم ليس على النساء حلق، با أسكي أكم ماتا إذا سني أيكن هجي، وإنما يقصرن. Haka Ibn Hajar ya kawo hadisin, amma dai da na koma inda mabugar hadisin take cewa yi wa inna ma ala nisa'i taqsiru, wa inna ma ala nisa at-taqsir. Amma ya halatta ar-riwaya bil ma'ana fala haraj, ma'ana dai ta zama ɗaya. Abinda dai ake nufi, mata ba za su yi aski ba, su aski gashin kansu gaba ɗaya, amma za su yi za su gajarta gashin. To shine za ta tattara gashin kanta gaba ɗaya, idan ta tara shi can ƙarshen sama din sai ta yanke daidai kan ammula. Ammula shine gabar nan ta dan yatsa, daidai nan gurin za ta kama sai ta yanke da almakashi, kenan ta riga ta yi askin ta. Saboda haramun ne ita mace ta yi aski ko da kanta ba lalle ba, ko kai in zaka iya da kanka kai da kanka yayi, ba ta aka dole sai wanzami ya maka ba. Eh.
Tambaya ce mai kyau. Kana nufin mutum ya zanto yana aski, ya buɗe shago sana'ar aski yake yi, sai waɗansu suka zo da yanayin wani aski ko saisaye irin na 'yan duniya suka ce ya musu, ya halatta? Bai halatta ba. Don Allah ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan, bai halatta ba. An gane ko? Wato akwai wani abin sha'awa lokacin muna Madina, a za ga kantuna da dama na aski sun rubuta sanarwa a ƙofar kantin su ce ba ma aski gemu, saboda aski gemu saba manzon Allah ne. Za ka zo su yi maka aski, in ka ce aski ne gemu, su ce a'a, wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Kaga wannan wani abu ne mai sauƙi a nan gurin. Manzon ne ma ko Ahlus sunna ne ma zai aski mutane gemu. Eh? Saboda haka wannan abu ne da ya kamata kai musulmi kana da mizanin ka cikin kowane irin al'amari. Duk wanda zai yi wani aiki na barna ba za ka taimaka masa ba. Sana'ar ka ko za ka ƙoƙarin aika musulantar da sana'ar ka, ko da a cikin sana'ar ana wani abu da bai dace ba, kai sai ka wanda ya dace da in an zo zo kai ma wanda bai dace ba ka ce ba zan yi ba, dan saboda ka'ida ne. Ko ka ce ba zan yi ba kawai kai shiru, ya kamata ka yi bayani cewa saboda addinin ka bai baka wannan damar ba, ga kaza ga kaza, cikin usulubi mai sauƙi mai yawa shi ma ya fahimta ya daina. A'a, abin da hadisi ke nunawa asar ne na sahabbai. An samu sahabbai kusan guda bakwai, su Abdullahi dan Umar da Abdullahi bin Mas'ud inda mun tabbata da Abu Hurairah, har da mutum wajen guda bakwai wanda suke nuna ya halatta idan mutum gemun sa yayi karu akan kamu ɗaya haka ya yanke da nan kasa, ba ta aka kamu biyu ba, kamu ɗaya. Abinda ma za da alkaf alal qabda, idan mutum ya kama haka abin da ya karu a nan wurin ya yanke bai laifi ba. Ta wani ya gyara da addinin da an riga an faɗa masa abin da ya kamata su yi, kaga idan suka kishe haka fa ai ba sai su da abin da mutane suke ba. A kuma saje duk yana cikin gemu. Akwai wanda suke aski gaba ɗaya saje haka sai su bar gemu a nan gurin a haɓa, rabin gemu suke da shi, ba cikakken gemu ba ne ba. Domin asalin allihiya a larabci shine duk gashin da ya fito maka daga nan saje ɗin nan da nan da kuma nan zuwa ƙarƙashin haɓa gaba ɗaya sunan salihiya. Da zaran ka aske nan wurin ka bar na ƙarƙashin haɓa kaɗai, baka tsayar da gemu cikakke ba. Ka dai babu kam tabbas. To wanda baya da shi wannan halitta ce. A ko wanda girman ma gaba ɗaya baya da shi kuma ya zai har ba zai allahiyar musta'ara ba, babu ba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن العباس بن عبد المطلب استأذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته فأذن له، متفق عليه. Ga kuma wata falalar da za mu sake samu. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, ya ce annal Abbas ibn Abdul Muttalib, Abbas ibn Abdul Muttalib babban annabi, ista'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nemi izinin manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi an yabi ta bi Makkata. Yace manzon Allah ka bani izini in kwana a Makka layali mina, a dararen Mina ɗin nan, ba dare biyu ko uku ake abin ba, ana kwana bayan an riga an gama jifa an gama tawafi, za a koma a yi kwana har guda biyu ko uku. Mu man ta'jala fi yawmayn fala isma alai wa man ta'akhkhara fala isma alai. Sai ya nemi izinin manzon Allah ya ce kwana amina zai mun wahala, ba na dama ya riƙa kwana a Makka, sai dai da ranar in zo in yi jifa in koma. Saboda ne Abbas ya ce ina cikin masu tana da ruwan sha ga alhazai, za mu je mu jawo ruwa a rijiyar Zamzam, mu kawo ruwa a nan gurin, mu kawo mu girke saboda masu zuwa su yi tsawa. Wannan falalar su ce su sun bayar da kansu sarka su shayar da kowa ruwa kyauta. Fa azina lahu, sai manzo Allah masa izini ce babu laifi. Da haka yau idan an samu wani wanda yake yayi aikin haji, akwai wata hidima wadda ta shafi al'ummar musulmi wadda za ta tsare shi a Makka ta hana shi kwana Mina, sai dai ya kwana a Makka da rana bayan zawali ya zo ya jifa ya sake komawa Makka ya kwana, wannan babu laifi idan ya haka. Dan gashi manzon Allah ya yi izini ga Abbas bin Abdul Muttalib, amma ba wata harkar ka ta kasuwanci ba, a'a, hidima wa jama'a min ajli siqatihi, yana shayar da mutane ruwa ne. Idan mutum ya zanto yana cikin likitoci ya halatta dan yayi wannan, shi likita ne an ɗauke shi rinƙa yin aiki ga alhazai din, yawa ko nasu ne, duk wannan hidima ce wa jama'a, duk da hidima amma, hidima amma, wato hidima da ta shafi gaba ɗayan mutane.
Amma na irin askar ɗin da suke
Wannan kuskure ne. Duk wani ɗan sanda da za ka ga yana gadi ana sallah shi baya yana tsaye, wannan kuskure ne, ya saba manzon Allah. Na'am. Ban gane maganar ka ba sosai. Eh, ba sharɗi ba ne ba dan za su je su shiga aikin haji sai sun tsefe kansu, amma na faɗi, na buga misali ne na abu guda ɗaya, ba shi ke nuna kowace haka take ba. A ko da gaba ɗaya ma dama ba sa yin kitso din gashin su haka yake, tunda galibi kitso da ya mune mutanen Afirka su gashin su yana haka. Saboda haka shine za su mace za ta tura gashin kanta na ƙarshe ta ɗauka. Idan yana cikin kitso ta kama daga nan baya wanda aka kwantar da shi, ta kama daga nan gurin ta yanke, duk yayi. Abinda ake so ta yanke daidai tsawon nan gurin, daga ko ina ta tsira cikin kanta yayi. An gane ko? Wa an Asim ibn Adi anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rakhasa li ri'a'i al-ibli fi al-baytutati an Mina yarmuna yawm an-nahri thumma yarmuna al-ghada wa min ba'd al-ghadi li yawmayn thumma yarmuna yawm an-nafri. Rawahu al-khamsatu wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Wannan hadisi an karɓo daga Asim ibn Adi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rakhasa, yayi rangwame, li ri'a'il ibli ga masu kiwon raƙuma, fil baitutati an Mina, dangane da su bar kwanan da ake yi na Mina, yarmuna yawman nahari, su zo ranar sallah idan suka yi jifa a ranar sallah, ranar farko kenan, thumma yarmuna al-ghada, a washe gari ranar 11 ga wata sai su sake yin jifa, wa min ba'd al-ghadi liyawmaini. Wato idan suka zo suka yi jifa ranar sallah, jifar da za a yi gobe da jibi duk sai su yi ta a yau ranar sallah. Kaga ba ruwansu da kwanan Mina, saboda masu kiwon dabbobi ne. Idan suka tsaya nan gurin dabbobin su za su salwanta su haka, ba a tsare su da yawa. Sai manzon Allah ya musu hanzari su tafi wajen ayyukansu. Thumma yarmuna yawman nafari, daga nan gurin sai ranar da za su a bar mu na kuma sai su zo su yi jifa. Yayi lamba da kasa ko ay yarmuna al-yawm al-hadi ashara wa huwa awwal ayyam at-tashriq wal yawm ath-thani ashar wa yajma'una bayna ramy yawmayn bi taqdim ar-ramy ala yawmihi. Wa fi at-Tirmidhi wa an-Nasa'i rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ri'a al-ibl fi al-baytutati an yarmu yawm an-nahri thumma yaj'alu ramy yawmayn ba'da yawm an-nahri fayarmuhu fi ahadihima wal yawm alladhi fatahu. Wato abin da hadisin ke nunawa, ranar dama sallah ai jifa din ai kwana huɗu ake yi. Ranar sallah abu ɗaya za ka jefa ga musul Aqaba, 11 da 12 da 13 ga wanda yake son ya je kenan. To kenan idan suka zo jifar ranar sallah sai ka jefi idan ka jefa abin da zaka jefa na yau, jifar gobe sai ka sake ta a ranar sallah. To daga nan jifar jibi sai ka barta sai ta gata ta zo, sai ka yi ta gata din da ta jibin kuma lokaci guda. Sai ka ya musu wannan rangwamen ne don saboda su masu kiwon dabbobi ne. وعن ابي بكر رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر الحديث. ابو بكر yake cewa manzon Allah ya yi mana huɗuba a ranar Idi, yawman nahar kenan. Alhadith ya ambata hadisi har zuwa ƙarshe, ya ambaci hudubar annabi. Me wannan yake nuna wa? Ana buƙatar kenan shugaba na jama'ar musulman duniya gaba ɗaya ya yi musu huɗuba a wannan rana ta babbar sallah. Ta ranar sallah ya dawo Mina. Ku gane cewa akwai kuskure da alhazan mu suke waɗansu. Idan aka kwana a Muzdalifa an waye gari ba 10 ga wata ba kenan, to ka san wannan ranar sallah ce ga wanda yake gida bai je aikin hajji ba. To kai mai aikin hajji an yafe ba wannan sallar idi. Amma tare da haka sai mutanen mu su baro Mina, waɗansu ma dan saboda kwaɗayin ranar sallah su kwanan Muzdalifa, su zo su kwana a Makka dan wasu gari a hau idi tare da su, a yi sallar idi tare da su. To wannan kuskure ne, saba sunan manzon Allah ne. An gane ko? Ya tabbata manzon Allah da ya yi huɗu ba a wannan rana, amma ya yi wa mutane sallar idi bai yi ba. Hadisi bai nuna haka ba. Duk da kuma tara mutane a yi musu wazi, tun taron aikin haji taro ne wanda ya tara mutane masu yawan gaske, ana buƙatar tunatarwa kafin kowa ya koma garin su ko ƙasar su. Mun gane da kyau? Ibn Qayyim ya ce fa khataba an-nasa khutbatan balighatan, annabi ya zo Mina yayi wa mutane hutuba wato mai gamsarwa, Alamahum fiha bi hurmati yawm an-nahri, ya sanar da su alfarmar wannan rana ta babbar sallah, wa tahrimihi, da yadda Allah ya haramta yaki ko zubar da jini a wannan rana, wa fadlihi inda Allah, da falalar wannan yini a wurin Allah ta'ala, wa hurmati Makkah, da alfarmar Makka ala jami'il bilad, cewa Makka ta fi kowane gari daraja da farla. Wa amara bis sam'i wa ta'ati liman qadahum bi kitabillah, manzo Allah ya umarni cewa ayi aji abi ga dukkan wanda ya jagoranci mutane da littafin Allah, wanda duk littafin Allah da sunnar manzo Allah, to kaji kai masa da'a. Wa amara an-nas bi akhdhi manasikihim anhu, sannan manzo Allah ya umarci mutane cewa su kwaikwayi aikin hajjin su a wurinsa. Wa qala, ya ce da su: la'alli la ahuddu ba'da ami hadha, ni wa ba zan ƙara wani aikin hajjin bayan wannan shekarar ta ba. Wa anzala al-muhajirin wal ansara manazilahum, manzon Allah ya saukar da al-muhajirin da su da al-ansara mutanen Madina manazilahum, matsayin su da Allah ya ba su. Wa amara an-nasa alla yarji'u ba'dahu kuffar, ya ce wa mutane kar ku kuskura ku zanto kafirai bayan na bar ku duniya. Yadda ba'dhum riqaba ba'd, ta yadda sashi zai rinka yanke wuyan sashi, wato a riƙa kisan kai. Annabi ya ce kar ai haka. Wa amara bit tablighi anhu, annabi ya ce kuma duk abin da na faɗa ku jiyar da wanda bai ji ba, li yuballighi shahidu minkum al-ghaib. Wa akhbara annahu, manzo Allah ya ba da labari cewa rubba muballighin aw a min sami, mai yiwa wanda za a isar wa zance ya fi kiyaye zancen sama da wanda ya isar masa. Ai haka na faruwa, wani baya na aka karanta hadisi, kai ka zo makaranta sai ka je ka ba shi labari, ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, mai yawa da gaji sai ya aiki da shi, kai ko ka riƙe baka yi aiki da shi. Shine manzo Allah ke cewa rubba muballighin aw a min sami. Wa qala, ya ce la yajni janun illa ala nafsihi, ba wanda zai yi ta'addanci ba face wa kansa. Wa fataha Allahu lahu asma'an nas, Allah ya buɗe wa manzansa kunnuwan mutane, hatta sami'aha ahlu Mina, har dukkan mutanen Mina suka ji sautin annabi. Kai ka ce an sa loudspeaker, mutum 40,000 suka yi aikin hajji tare da annabi. Ba wannan, ba amplifier, ba speaker, ba microphone, ba komai, amma Allah ya buɗe sautin annabi, kowa ya ji. Hatta sami'aha ahlu Mina fi manazilihim, har ma wanda suke cikin tent din su su zo wurin hudubar ba su ji abin da annabi ya faɗa. Wa qala, manzo Allah ya ce: ubudu rabbakum wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum wa ati'u da amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Yace ku bauta wa ubangijin ku, ku rinka yin salloli guda biyar a yini, ku azumci watan ku na Ramadana, ku yi da'a ga dukkan ma'abuta lamurran ku, shugabannin ku kenan. In kun yi haka, tadkhulu jannata rabbikum, za ku shiga aljannar ubangijin ku. Wa wadda annasa, sannan ya ban kwana da mutane hina idin, a wannan lokaci. Fa qalu, sai mutane suka ce mata hijjatul wada, wato hajjin ban kwana ce. Dan ka sai idan an ce hajjin ban kwana, kila ka fahimci kamar annabi ya taɓa yin aikin hajji kafin wannan. To shine aikin hajji na farko, shine na ƙarshe. Amma me yasa aka ce masa aikin hajjin ban kwana? Saboda kalmar da ya rinka yi, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, me yawa ba zan sake gamuwa da ku daga wannan shekara. Wato kamar isara ta zama masa cewa da wuya kai shekara. Dan haka sai ta ban kwana da mutane, kowa ya koma kauyen su, duk wanda ba dan Madina ba kila bai sake ganin annabi daga ran shi kenan magana ta kai. Shi yasa aka sa masa suna hijjatul wada. Wal khutbatu thaniya fi awsat ayyam at-tashrik, annabi ya sake hutuba ta biyu a ranar a tsakiyar kwanakin nan da ake kira ayyamut tashrik, su ne kwanaki guda uku na bayan sallah, 11 da 12 da 13 ga wata ɗin nan, ana kiran su ayyamut tashrik. An ce musu ayyamut tashrik saboda a wancan lokaci idan musulmai sun je suka yanka dabbobinsu na hadaya a aikin haji, to yadda suke sai su yanka shanya naman a cikin sahara. Idan aka yanka sai a yayyanka naman, a yi kamar tantani da shi ko a yi kamar balangu da shi, sai a shanya shi, tunda ba su da duk freezer irin tamu yanzu wanda za a daɗe. Idan aka shanya shi rana ta doke shi, to sai mutum ya daɗe yana cin kayansa. Duk bayan shekaru kaɗan fito da wanda za ka ci a bakin litti, ban ce kilishi ba saboda ba sa barbaɗa masa ɗanyen su suke shanya shi haka, amma za su ɗan yanka shi haka fale-fale yadda zai faɗi, sai dai ba sa sa gishiri, ba sa sa komai, haka yake. In an tashi bukatuwa kuma sai a ɗan jika ruwa kuma a ɗan tafasa sai a yi amfani da shi. To saboda kwanakin shanya nama ne shi ake kiransu ayyamut tashrik, shine wannan shanya nama din. Wa alaikum salam. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan, Imam Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi wanda yake sahihi. Na'am.
Wannan duk bai halatta ba. Duk mace musulma da take sana'a ta yin kitso ga mata, sai wata ta zo ta ƙara mata gashi, to bai halatta ta yi. Dan annabi ya la'anci masu ƙara gashi cikin mata. Annabi ya la'anci su cikin hadisi. Hadisin Abdullah dan Mas'ud mashhurin hadisi. Matan da suke ƙara gashi da waɗanda suke ture gidansu ta yi tsini kamar watan sabon tsohuwa, da wanda suke kankare haƙorin su sai sun yi wasiliya. Je likitan haƙori ya ɗan gyaggyara musu a yi wasiliya don su rinka murmushi ana sha'awarta, da waɗanda duk waɗannan Allah a cikin hadisi. Saboda haka da wata ta zo ta ce ke mata kitso sai ke mata ƙarin gashi sai wannan bai halatta ba. Ko nawa zaki bani ba zan ƙara miki ba. Dan sana'a ina yin abin da Allah ya halatta ne, bana abin da Allah bai halatta ba. Allah kuma ya ce wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan. Kamar yadda shi ma mai aski ba zai ta'awuni ba wajen aski ne yayin ɗin nan yayi wanda bai dace ba, to haka ita ma mai kitso ba za ta yi wa wani kitso wanda bai dace ba. Shi yauwa shi ma likitan haƙori in musulmi ne, mace ko namiji zo ce zo ka ƙara mun wasu sai ka ce bai halatta ba. Wankin haƙori ya halatta, wannan manzon Allah ce kai ta yin aswaki, duk abin da zaka tsaftace haƙorinka da shi wannan yana da kyau. Wannan sunna ne wani manzon Allah ke cewa ba dan kar in matsanta ku ma da na umarce ku da yin aswaki a kowace sallah da za ku yi, sai kun yi aswaki kafin ku shiga sallah, ko kowace alwala sai kun yi aswaki kafin ku abin. Tsaftace haƙori yana da kyau, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar musulmi rinka tsaftace haƙori, musamman kai da zaka rinka zuwa sallar jami'i. Shi yasa aka ce wanda ya ci tafarnuwa da wanda ya ci albasa kare zo jami'i, saboda mai li'annal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'iku na cutuwa da warin bakin ka dan ka ci albasa ko ka ci tafarnuwa. To sai malamai suka ce ba ma sai tafarnuwa da albasa ba, dukkan wani abin da ke gadarwa mutum warin baki, to idan ka ci kar ka ga masallacin jami'i. Min babu aula kenan. Kaga taba ai munin ta ma yafi yawa, saboda ita bayan kasancewar warin baki da za ta sa mutum gashi kuma tana kashe lakar jiki. In ka kamfanonin taba an kore su a Turai da Amerika, ana ta sa musu tara irin wanda ba za su iya biya ba, sun shigo nan mu Afirka tun da mun san ciwon kanmu muna ta yi. Don a manyan biranen mu ban sani ba nan gurin ko an fara yi, amma dai a Kano da Maiduguri duk na gani da ido na a kwanan nan. Kano ya layi layi ake kamfanonin taba za su ɗauki katuwar mota da 'yan mata a ciki matasa sun sa singileti ta tsara mana dan su ja hankalin samari. Sai a zo a tara yara sai a ce duk wanda ya sha tara uku bai yi tari ba za a ba shi kyauta ko ta singileti ko ta kaza. To yara yadda suke sai mutum ya je ya sai fakiti guda, sai ya koma gefe guda ya je ya ta training gefe guda, yana har sai ya koya ba a tari dan ya zo ci wannan singileti za a bayar ko takalmi. Gwamnatocin mu suna gani dan mu ɗan Afirka ne ba mu san ciwon kanmu ba. Hukumar ina ma'aikatar kiwon lafiya ta jiha da ta tarayya gaba ɗaya, ina ma'aikatan tsaro, ina ma'aikatan kaza, duk muna kallo ana cewa wannan. Mu ji fa Amerika da ita ce uwar gijiyar kowa yau a duniya wanda suke koyi da ita, ita ce uwar demokarasi gaba ɗaya. To kamfanonin taba duk an kore su, ana ta sa musu tara wadda ba taɓa yi ba ta tare da ba taɓa yin ta ba tarihi kamfanin taba aka wa ita kwanan nan a Amurka, saboda sun ce tana cutarwa gaba ɗaya. Su fa kafare ne fa, amma mu nan gurin shi na riga an ƙyale abubuwa. To sai musulmi na kai na taba kuma kenan. Ga hasaran kuɗi a ciki, ga za ta sa maka warin baki, ka zo masallaci ka cutar da mala'ika. Lokacin da kake karatun Qur'ani idan bakinka ba wari, mala'ika na kusanto bakinsa kusa da bakinka don jin daɗin abin da kake. Amma wallahi kana warin baki zai fice ba waje ba abin da ya shafe ke. Ko ya kasance mutum na shan taba, ko ya je ya ci salad da albasa bai zo ya kurkure bakinsa ba, bai brush ba, ko ya ci da kuka da daddawa mai ƙarfin ne shi ma bai kurkure bakinsa ba. Wallahi karku dariya, duk abubuwa ne da muke sakaci da su. Wasu mu ɗauka ko wani jin tsoron Allah ne rashin tsafta din ma. Duk wanda ma kazami to wai ramzi ne na bawan Allah ya zama kazami. Anakallahu. Wannan duk kurakurai ne, wallahi kurakurai ne masu yawan gaske. Dole mutum ya kasance tufafinka komai rashin tsadar su ka wanke lokacin da kake da ka goge in ka samu daman gogewa. In ba goge ma da dutsen guga ka linke su ka yayyafa musu ruwa ka yi matakan kai da su. Wata guga lokacin muna yin makaranta muna ce mata yar Madina. Ka kwana ka tashi ka sa kayanka cikin su, ka yi salati ga annabi, ka yi zikiri, bakin ka tas baka damu kowa ba. Amma ina amfanin ka zo masallaci assalamu alaikum ajuwari, assalamu alaikum ajuwari, ka ci ba ta mala'iku su cuci yan adam su cuci. Kuma kai tsammanin ka koyarwar addini ko ba koyarwar addini ba ne. Wani haƙori maka? A wannan baya cikin sunna.
Sahabbai dai su suka sa haƙori na azurfa idan mutum haƙorinsa ɗaya ya karye ko kuwa ya faɗi don ya rinka amfani da shi wajen cin abinci. To sai in wannan larura ta kama kasa shi kenan, amma kai ado dan shi. Jifar takalmi jiya mun faɗa cewa bai halatta ba a yi jifar takalmi, bai halatta ba. Eh. Eh. Shi ne muka ce dole zai sanya tufafi ya koma abin da zai tufafin gida da ya sa. Ya bar kwanan mai na ba tare da dalili ba. Babu laifi. Ba dai ya koma ya kwana mai na ba, buƙatar ta biya. Ko goman dare ya je mai yayi. وعن سراء بنت نبهان رضي الله عنها قالت: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الرؤوس فقال: أليس هذا أوسط أيام التشريق؟ الحديث رواه أبو داود بإسناد حسن. An karanta a ba karanta. An karɓo hadisi daga Sarra bint Nabhan, Allah shi kare da gare ta. Qalat, tace: khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawm ar-ru'us. Manzon Allah yayi mana hutuba a wata rana da ake kira yawm ar-ru'us. Fa qala, cikin hutubar sai ya ce: alaysa hadha awsatu ayyam at-tashriq? Wannan ba shine tsakiyan kwanakin da ake kira ayyamu tashriq ba? Alhadith. Wato abin da wannan ke nunawa, bayan hutuba din ta ranar sallah din, ya halatta in buƙata ta kama kuma limami ya sake wa mutane hutuba. Shine kamar dai wa'azi da malamai ke yi a nan. Idan kawai kare zanto da dare da rana kullum ana wa'azi, a in buƙata ta kama ayi. Kai wa'azi minti 15 ya shiga ya ratsa jama'a, kuma ka ba su dama su yi ta zikiri, dan Allah ta wa zikrullah fi ayyami ma'dudat. Ya yi lamba daga kasa ko? قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أي يوم هذا؟ قالت: وهو اليوم الذي تدعون يوم الرؤوس. قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: هذا أوسط أيام التشريق، هل تدرون أي بلد هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: هذا المشعر الحرام. ثم قال: إني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا، ألا وإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا حتى تلقوا ربكم فيسألكم عن أعمالكم، ألا فليبلغ أدناكم أقصاكم، ألا هل بلغت؟ فلما قدمنا المدينة لم يلبث إلا قليلا حتى مات صلى الله عليه وسلم. Take cewa na ji manzon Allah ya ce: ayyu yawmin hadha? Wani yini ne wannan? Qalat: wa huwa al-yawm alladhi tad'una yawm ar-ru'us. Shine ranar da ake kiransa yawm ar-ru'us, shine dai tsakiyar kwanakin tashrik, wato ranar 12 ga wata kenan. Dan kwanakin tashrik, ayyamu tashrik kwanaki nawa ne? Uku, 11 da 12 da 13. To a tsakiyar kwanan, an gane ko, shine ake kiransa yawm ar-ru'us. Qalu, sai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi ce: wane yini ne wannan? Sai shiru. Suka ce: Allah da manzon sa ne. Suka ce, sai manzon Allah ce: hadha awsatu ayyamut tashrik. Ai wannan shine tsakiyar kwanakin da ake kira ayyamut tashrik. Hal tadruna ayyu baladin hadha? Kun san wani gari ne wannan? Sahabbai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: hadha al-mash'ar al-haram. Wato nan mash'ar al-haram ne, kamar me nake. Kuma qala, sannan ya ce: inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ban sani ba, mai yiwa daga wannan shekarar ba zan sake gamuwa da ku ba. Ala, ku saurara ku ji. Inna dima wa inna dima'akum, lalle jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa aradakum, da mutuncinku, alaikum haramun, haramun ne akan ku. Haramun ne sashin ku ci dukiyar sashi ba tare da haƙƙi ba. Haramun ne sashin ku ya zubar da jinin sashi ba tare da haƙƙi ba. Haramun ne sashin ku ya ci mutuncin sashi. Shine ma'anar haramun ne akan ku. Ka hurmatu yawmikum hadha, kamar alfarmar wannan rana, alfarmar jini da dukiyoyin junanku, kamar alfarmar wannan rana ta sallah kenan, ko kuma wannan rana daga cikin kwanakin da ake kira ayyamu tashrik. Fi baladikum hadha, a daidai wannan gari naku wanda yake wuri ne mai alfarma, hatta talqaw rabbakum. Haka abin zai ci gaba da kasancewa a matsayin haramci. Ba yadda za a yi dukiyar dan uwanka ta zama halal a gare ka ba ta hanyar da ta dace a shari'a ba, har ku sadu da Ubangiji. Fa yas'alukum an a'malikum, shi kuma Allah ya tambaye ku dangane da ayyukan. Ala, manzo Allah ku saurara, falyuballigh adnakum aqsakum, duk wanda yake kusa ya je da wanda ke nesa. Ala hal ballagtu, ya ce shin na isar muku abin da na isar? Sahabbai suka ce na'am. A wata riwaya ke suka ce na'am, ka isar.
Sai manzo Allah ya haka da ɗan yatsansa ya karkato zuwa gare su ya ce Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, ya Allah ka zama shaida. Falamma qadimna al-madina, tace lokacin da muka dawo Madina, lam yalbas illa qalilan, lokaci bai ɗauki tsawo ba sai kaɗan, hatta mata sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya cika. Wa rawal Bayhaqi an Ibn Umar qala unzilat suratu idza jaa nasrullah ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi awsat ayyam at-tashrik. Bayhaqi ya rawaito hadisi daga Abdullah da Umar yake cewa an saukar da idza jaa nasrullah a tsakiyar kwanakin da ake kira ayyamut tashrik. Fa urifa annahu alwada, sai aka gane cewa to ban kwana kenan ta zo ta yi wa manzon Allah wannan sura. Wa yawmar ru'us huwa thani yawmin nahr bil ittifaq, abin da ake kira da yawmar ru'us shine rana ta biyu bayan sallah, bayan sallah to ranar ta biyo bayan ta. Alhamdulillah, ina ga saboda lokaci sai mu dakata haka abin da muka faɗa masa ba ya halatta, ya halatta. Abinda ake buƙata kai dai wanda zaka wakilta wajen jifa ya san zaka je ka wakilce shi, magana ta kare. Ko da ka je ka ga wata dattijuwa tana cikin wahala an kusan ma ka wajen jifa ta samu ta mace iya koma gefe guda zan yi a madadin zan yi wannan ya halatta. Na idan ya ce shi ba zai kyauta ba sai an biya shi, ya halatta. Tunda aikin hajjin gaba ɗaya ana iya samun mutum yayi wa wani, wannan iya wani kamar da muka karanta a baya. Wannan kuma yake cewa wai musulmi ne yake yin aikin gini sai waɗanda ba musulmi ba suka gayyace shi suka nemi ya je ya gina musu ɗakin ibadar su church. Ya halatta? Bai halatta ba. Kawai idan kai wannan kayi ta'awun alal ismi wal udwan. Wato kar ku ɗauka sai mun mamaye kowane ɓangare na sana'a. Dukkan abin da kuke na sana'a aka zo za a yi wani abin da yake saban Allah ne bai halatta ba kai ta aiki. Ta iya yiwa wani abin a asalin sa halal ne, amma yadda ka sarrafa shi zanto akwai haramci a ciki. Kai ne kake sayar da masara ko alkama, wanda ya zo sai kwano ɗaya kwano biyu je gidan sa musu girki, wanda ya zo kaza, ka tara su da yawa a cikin sai kamfanin giya suka zo, ka tabbatar me za su yi giya, bai halatta ka sayar musu ba. Don wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Kai ne kake sayar da wuka ko lauje ko aska, wanzami zai sai aska wajen kai je gyara rinka sana'a sa ita, mahauci zai sai wuka wurin kai je na amfani da ita, sai wani dan fashi zai sai wuka ko takobi wurin ka, ya halatta ka sayar masa? Bai halatta ba, dan ka riga ka san me zai yi. Amma idan abu a ɓoye yake baka san me zai ba, wannan wani abu ne daban. To balantana wannan abu na sarari ka zo ka gina tashi, wannan bai halatta ba. Duk kowace irin fuska bai halatta ba. Saboda haka sai musulmi ya kiyaye. In dai ka bar abu dan Allah to Allah zai canza maka da wanda yake mafificin sa, kamar yadda hadisin annabi ya nuna. Na'am. Eh, duk telan da yake yin dinki sai mace ta zo za ta yi mata dinki amma irin na tsaga zani ɗin nan, ko wanda zai matse jikinta, ko wanda za ya tsaga ƙirji ko wani abu, duk ba za ka yi ba. La ta'awunu alal ismi wal udwan. An fahimta ko? Amma mutum ne ya zo da matarsa, kai tela ne, da Allah yana so a dinka mai irin rigar yayin nan, ni dai na ganta titi tana burge ni, dan haka nake so a dinka min matata ta rinka samu a gida. Wannan ya halatta. An fahimta ko? Ba da mijin ba suka zo, da mijin suka zo yayi bayani, ya ga riga irin wannan a titi ana wucewa da ita, ya zo ce matarsa ta sa masa a gida, ya halatta. Sai masa ado. Dama duk wannan adan ai dama inda illar take da mata suke yin adan akan titi. Inda a ce dukkan wani ado da mace ya mace za ta yi, za ta yi ne a tsakaninta a gida ita da mijinta shi, wannan sai ta yi adanta a gida haka babu. Duk sai yayi bayani. Ba shi ne sai ce muku ba sai mun shiga gobe ba za mu kare ba in muka ci za mu ta kawo misalai. Duk abin da za a yi amfani da shi wajen sana'ar ka wanda yake saba manzon Allah bai halatta kai ba. Wannan ya gama komai da komai. Wannan yake cewa menene tarihin jifa ne? Wai an ce asalin jifa Annabi Ibrahim ne. Haka ne, asalin jifa annabi da asalin aikin hajji ma gaba ɗaya Annabi Ibrahim ya aka fara umarta da yi. Wai zuba wa Annabi Ibrahim makan albayti Allah tushrik bi shay'a wa طهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. Farko Annabi Ibrahim ya fara dukkan manasik al-hajj, mala'ika Jibril nuna masa yadda zai. To amma abin da yake buƙatar faɗakarwa shine kissa da ake kawowa cewa asalin jifar abin da ya sa aka yi ta lokacin da Annabi Ibrahim ya gani a farki cewa an ce yanka ɗansa Isma'il, wanda ya zo zai yanka shi sai ɗan ya zo na jefa masa wasu, yanzu zaka je ka yanka ɗanka har kawai daga mafarki, yanzu zaka je ka yanka ɗanka, sai ɗauki dutse yana jifa, ya ɗauki dutse yana jifansa, shi kuma yana bin sa har wannan wurare guda uku. To wannan shine asalin jifar shaitan. Wannan kissa ce Isra'iliya, galibi masu tafsiri suna kawo ta amma ba ta da asali daga manzon Allah, Isra'iliya ce tsantsa. Haka bai kamar bai halatta mutum ya kudurce wannan a zuciya. Amma aikin hajji Annabi Ibrahim ya yi shi da wannan jifar, amma an yi jifar ne saboda shaidan din? A'a, Allah ya shar'anta jifa. To shi yasa ma duk ya yaɗu a duniya saboda wannan kisar cewa jifan da ake auren jifan shaidan sunanta. Haka duk cikin littattafan addini ji zaka an ce ramul jamarat kawai, jamara ake jifa, amma ba wanda yake maka shaidan ake jifa, sai littattafan Isra'iliya. To kuma wannan ya riga ya tabbata cikin zukata cewa jifan shaidan ake. Do alhazai da sun je ganin jifan shaidan suke jifa. Duka so ake kai jifan a matsayin ibada sai Allah ya shar'anta ma, me yasa kai ma baka sani ba. Magana ta eh wannan tarihi littattafan sira sun nuna cewa abin nan ita mahaifiyar Annabi Ismail ta kai kawo ta hau wannan dutse ta leka ko ta hango inda ruwa yake, ta hau nan shi ne kai kawo ɗin ta sai aka shar'anta wannan. Qadaya tarihiyya irin wannan masu yawa suna buƙatar mutum ya bi ka'idojin ilimin hadisi don tabbatar da su ko kore. Littattafan sira da littafi na tarihi, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ke faɗa, yake cewa akwai ƙarya da yawa a cikin sai ka bi diddigi wajen tace su. Yasa sai malamai suka kawo ilimin hadisi, ilimi da ake bi don tace magana da ta dace da wadda ba ta dace ba. Na'am, wa alaikum salam. An ce shugaban da ya zaka kan littafin Allah, ba haka makaranta ba? Ban ji ba. Kamar shugabannin mu ne yanzu za mu yi musu biyayya su. Idan suka umarci ka da sabo ne ba za ka yi ba, amma in suka umarni wanda ba sabo ba, shikenan kaga za a yi musu biyayya ke. Saba Allah ba zan saba masa ba, amma ga wata doka wadda ba ta cika da Qur'ani da hadisi ba, za ka bi. Ta iya ka ce shugabannin duk da akwai musulman su a ba azzalumai ne, sa'an nan bai ce ba za ba azzalumai. Sahabbai sun a sai da ya faɗa mana zamanin nan da muke ciki sai da annabi ba da labarin isharar zuwa gare shi, ya ce satakunu ba'di asara, bayana za a samu shugabanni da za su rinka muku babakere su danne dukiyar. Sahabbai suka ce idan mun kai wannan zamanin me za mu yi? Sai ce duk haƙƙin da yake akan ku ku sauƙi, naku da yake wurin su ku nema wurin Allah. Haka manzo Allah ya manzo Allah ya faɗa, ya ce za mu samu shugabanni masu danniya da babakere sama da faɗi da wane ne, amma ya ce kar mu tayar da jijiyar wuya, kar mu yi rigima, kar mu tayar da tarzoma, haƙƙin mu mu nema wurin Allah, su nasu ɗin kar mu ce mu hana su, in akwai nasu ba su. Cewa wani ya zalunce ka ba shine hujja na cewa kai ma kai ne ba ka zalunce shi, ko kuma zalunci ya dawo ban kasa ke. Alaikum salam. Kowaye ya kasa za a iya masa aikin haji, amma matacce ya riga ya mutu, ba wani magana kai masa aikin haji. Sai dai in mutum ya yi bakancan yin aikin haji sai bai samu damar ba har ya mutu, to daga cikin wakilansa wani zai masa makiya gadon sa. Wannan yake cewa hadisin da yake nuna ana shafa fuska idan an yi addu'a, Ibn Hajar ya ce ya kai matsayin hadisi ya san wannan magana ta Ibn Hajar malamai ne suka masa raddi a kai, hadisi ne da yake ta kowace hanya.
Wajen me? Addu'ar da kake ba a cikin sallah ba shine wajen sallah. Dole ne duk ba wata addu'a a duniya sai wadda daga yin sallama sai. A'a, ai bai kamata su fahimta ka ba, bai kamata su ma su fahimta ka ba, dan ni ba haka nake ba. Wajen sallah yanzu nan muna cikin sallah ko muna wajen sallah? To wannan magana ce a fili, magana ce a fili. Wato ku abin da ke faruwa da daman ku, idan mutum yana tunanin abu yana so dole sai na faɗi shi. Ni ko ba lalle ba ne ban faɗa wani lokaci, zaka duba ga maslaha. Ina jin ka. Matukar ka san in baka bayar ba za a ci mutuncin ka, bayar ka bar shi da Allah shi yafi. Ka bayar ka bar shi da Allah shi ne, saboda rashin bayarwa zai iya cutar da kai. Wato alaƙa tsakanin shugabanni da mabiya, ba inda musulunci ya yi takatsantsan irin nan gurin, akwai takatsantsan a cikin ta mai yawan gaske. Dukkan wani salo na gore da tawaye fa musulunci bai rubuta dukkan wani salo na rigima, saboda me yasa za ka rigima ba dan an zalunce ka ba? To idan kuka tashi yin rigima, muka ce za mu yi rigima, wanda za mu yaƙa ɗin nan da soja da ƴan sanda da komai na hannunsa, kuna tsammanin zai sallama mana har kawai? To wajen ƙoƙarin mu sai mun kwato zaluncin da aka yi mana, shi kuma wajen ƙoƙarin sai ya murƙushe mu dan ya kwantar da ƙura, sai mu ƙara rasa waɗansu abubuwan, ƙarshe a hasarar rai, a hasarar dukiya. To kaga sai ya kasance ƙari ne akan abin da kuma aka yi hasara na da na zaluncin da ya mana. To mun sai sake samun gaba tsakanin dan duk lokacin da kace wani lalatacce ne, duk inda ke da lalacewa sai ka ji wani lalle ya fara sai. Ba kana za ka gaji da mace ba rannan ka ce ka sake ta saki uku, gobe wani ya fara tambaya ta fitar da yadda kuma ta fita ba. Haka duniya take, abinda baka so wani nan yana mutuwa akan sai. To duk zaluncin sai da ya lalace ɗin nan sai an samu wani shi komai na son shi ya yarda ya mutu saboda shi. To sai a samu tasadun tsakanin ƙungiyoyi guda biyu ko ɓangarori biyu, a yi hasarar dukiya mai yawa, a yi hasarar rayuka. Yanzu inda za ka je ka tambayi mutanen Somaliya tsakanin halin da kuke ciki tun daga 92 zuwa yau da kuma halin da kuke ciki na shekarun da Siad Barre yana mulki, wanne ya fi daɗi, wanne ya fi lagwada? Sai sun ce ne gara wancan lokacin da Siad Barre, tare cewa zalunci, tare cewa cuta yi, amma da suka tashi da ƙarfi suka ce sai sun kore shi, sun ci nasara sun kore shi da ƙasar, amma kansu ya haɗu a kan a samu gwamnati ɗaya. Sai Somaliya yanzu ta zanto kawai ba ƙasa, babu daula, ba gwamnati, ba ɗan sanda, ba soja, kawai kamar namun daji ne a daji. Kowane mutum sai haɗa yan gurufin su 30 su riƙe makamai don su rayu, can ma mutum 40 ko 50 su riƙe makamai don su rayu, can mutum 100. Duk wanda ya kafa ƙauye kaza sai ce shi ne gwamnati, gwamnatin da a wannan ƙauyen kawai take, banda ita babu ko ina. Ina amfanin wannan rayuwa? Ba gara wancan zaluncin da aka yi ba? To abin da mutane ba su fahimta. In ka ce ai bai kamata wannan sai ai wannan matsorata ne, ai malaman gwamnati ne. Kuma matasa sun suke koyi la'anta ko zagi, shi kenan a more ai kabbara a fito kan titi, buga musu barkonon tsohuwa, a ɗaure waɗansu, a kulle waɗansu, waɗansu a kwantar da su a asibiti, shi kenan. Duk wani gwarzo da kuke da shi guda ɗaya, idan aka kama shi aka riƙe shi kenan, kuma ba ku da canjin. To amma idan ka bi a hankali ka fahimtar da mutane addini, su mutane su ne gwamnatin ku, mutane su ne gwamnati. Dole ka wayar da kan musulmai kan su shiga cikin harkokin gwamnati, su shiga cikin harkokin siyasa, su shiga cikin harkokin aikin gwamnati. Barnar da ake yi sai ka je wurin mu gani me za ka yi mana. Ana barna 100 bisa 100, kai ka je ka rage 20, aka zo ana yi 80 cikin 100, dan Allah ba a samu gyara ba. To balantana matuƙar kai mai tsoron Allah ne, alal kalli zaka je barnar ne ko ba za a yi ta da kai ba, ko da ba a gina alheri da kai ba, amma ba za a yi sharri da kai ba.
To amma sai muka koma gefe guda, ya lalace, aiki da gwamnati aikin dagutu ne, kafirci ne, wane ne wane ne, sai muka bar shi a hannun waɗanda suke arna da kuma bara gurbin musulmi wanda ba su san meye musulunci. Sai kawai mu ji doka kamar daga sama an jefo ta, ba yadda muka iya. Mu yi zage-zage, mu komai a banza. Su suke da kafar watsa labaran da za su yaɗa ta na gwamnati, su suke da 'yan sanda sojojin da za su kare dokar, sai ba ka da komai sai dai ka yi zage-zage a masallaci, ba abin da za ka yi daga wannan idan an tashi. To wannan shi ne abin da ke cutar da mu, mun kasa gane me ya cutar mu, kuma ya za mu mu gyara. Dole sai mun shiga cikin harkokin gwamnati, dole sai mun shiga cikin harkokin siyasa, dole sai mun karanta boko, dole sai mun yi sana'a, dole sai mun yi noma, dole sai mun yi kaza da kaza da kaza da kaza, abubuwa masu yawa ga su gurin wanda suke jiran mu. Amma abu guda ɗayan nan muka iya shine magana da zagi da la'anta. Da idan shugaban ka ya barna guda ɗaya, sai ka zo masallaci ka ce Allah la'ance shi, har yanzu fa shine shugaban ka. Gobe sai ne 10 sakamakon ka ne masa. To yanzu wannan la'antar kan wata fada. Amma da zan zo in ce ya Ubangiji ina roƙonka da sunayenka masu girma da siffofinka na kamala, ya Allah ka gyara mana shugabannin nan su zanto masu tsoron ka, ce a gwamnati ta biya shi. To shikenan idan na zo na ce ya Allah ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, ku ce Allahu akbar, me zai faru? Shi ne shugaban ba zai sauka ba dan kala ce a kawai ba zai sauka ba. Wannan abin da yake cewa kai wata tambayar ma dai wai sha'awa take damun sa, wai ya rasa yadda zai to sai kai aure kenan, ka rasa yadda zaka yi aure zaka yi. Abinda manzon Allah ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ka ji tsoron Allah ka yi aure. Manzon Allah ya ce idan ba za ka yi aure ba ka rinka yin azumi, shine zaman lafiyarka. Wannan ba aibu ba ne dan mutum ya zanto mai sha'awa, ɗabi'a ce haka Allah ya halicci ɗabi'ar ɗan adam, mace ko namiji. Dole namiji ya so mace, mace kuma dole ta so namiji. Ya yi saura mai ya za ka biya buƙatar sha'awarka, shine manzon Allah ce in kana da ikon aure ka aure, in baka da ikon aure ka rinka yin azumi. Amma ka ce sai ka daina jin sha'awa, wannan baka isa baka fita daga ɗabi'ar ka ta ɗan adam da Allah halicce ka. Yadda ka san zaka buƙaci abinci da abin sha da iskar da zaka shaka, kuma dole sai ka buƙaci namiji mace kai in dai lafiyar ka kalau, haka ita ma dole sai ta buƙaci namiji in dai lafiyar ka kalau. Shi yasa sai Allah ya shar'anta aure din, wanda galibi kuma tunanin kar mu sha wahala sai sa ba mu son mu aure. To ita ko wahala in Allah ya kaddara zaka sha ko baka yi aure ba sai ka sha wahala. Nawa ne suke wannan? To don saboda haka sai ka yi aure, idan baka da ikon yin aure kuma sai ka yi azumin nafila, shine ka kiyaye kanka, ka bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar kai haka insha Allah za ka kuma gani. Wannan hadisin baya da ƙarfin cewa daga bakin manzo Allah yake. Lame ya buƙata a bincika shi, ya kamata a bincika hadisin a tabbatar da ingancinsa. Da yake ne wasiya, duk wasiyar da Luqman ya na ji ko nasiha ko wasiya duk abu dai ba ne ba, duk wasiyar da Luqman ya wa ɗansa suna nan tattare cikin Alqur'ani ne girma. Banda ita duk wani kama kama da mutum zai kama akwai Isra'iliya da yawa a cikin hadisi da ita marasa asali. An gane da kyau? Duk umarnin da annabi ya cikin Bukhari da Muslim game da shugabanni bai taɓa yin umarnin cewa a zare takobi a farfake su ko a yaƙe su. Wannan matsala ce mai girman gaske, tana da wahalar fahimta. Khawarij suka saka fahimta tun farko, sun sa suka rinka yaƙar waɗansu daga cikin shugabanni cikin sahabbai dan sun yi laifi kawai. To tana da buƙatar mutum ya fahimce ta a nutsu. Kullum abin da za ka yi, abin da za ka gani, me kake so ka yi, ka kawo alheri, ka kori me sharri. To shi shugaba a zalimi dai sharri ne, gashi nan ya riga ya faru, shugaban yana shugabanci. Yanzu menene kake so ka yi? Kana son ka kawar da shi dan shi sharri ne, ka kawo mai alkhairi.
Wajen ƙoƙarin kawar da shi wani sharrin ya ƙaru ɗoriya akan na da, me ne da ka samu? Kaga babu riba. Shi yunƙurin kawai ba shi ake buƙata ba, sai in ka hararo akwai nasara. Yunƙurin kaɗai ba a buƙatar sa, amma me yayi nasara? Duk abin da ka san, ga dai ƙaramin misali, dan girman Allah ku kalli Somalia, halin da suke ciki a halin yanzu sakamakon shugaba guda ɗaya, inda sun ƙyale shi ma shi kaɗai zai mutu. Zan iya gyara gidana, zaka iya gyara gidanka, zan iya gyara gidan, amma in ce in gyara Bauchi gaba ɗaya na mun wahala. Gyara gidanka kai kaɗai fa abu ne mai sauƙi, baka bukatan agajin wani daga waje. Zaka gyara unguwar GRA din a cikin garin Bauchi, kana bukatan dole makocinka nan ya baka goyon baya, wanda ba lalle ba ne. Makocinka nan ya baka goyon baya, wanda ya baka goyon baya, amma gidanka baka buƙatar shawaran kowane makwabci. To gyara nan gurin, shi ma wancan ya gyara can, shi ma wancan ya gyara can, sai garin yayi gaba ɗaya. To amma mu sai mu rinka yin abu na mafarki, abin da yake ƙarƙashin ikon ka zaka iya yi sai ka ki yi, sai ka ɗauko wanda ba za ka iya yi ba har ka mutu ka ce shi za a yi. Galibi haka mutane ne. Yanzu cewa zan halarci sallar jami'i a yini sau biyar, a fara jam'i sallolin nan a ciki zan halarce su, wani abu ne wanda zan iya yi ne kaɗai, bana buƙatar cewa wani zo ka taimaka min, in baka taimaka min ba zan iya ba. Amma cewa sai mun kafa gwamnatin musulunci wani abu ne da sai mun taru mu duka za mu. To Allah idan ya tashe ka cikin kabari, farkon abin da za a fara tambayar ka wannan mas'uliyar ta ka kai kaɗai kafin a tambaye ka na jama'a. To sai mutane su ga kamar a sai an kafa daular musulunci sannan abin nan da sauransu. To ina lokaci yake da kake jira? Kana buƙatar yanzu shekara nawa kafin ka kafa gwamnatin Musulunci a Najeriya? Wani planning za ka yi? Wani matakai za ka bi? Kuma in za ka yi wannan gwamnatin musulunci a arewa kawai za ka yi ta ko za ka yi ta har kudu da arewa? Dole kana buƙatar planning kenan. Idan ka ce a arewa kawai zan yi ta, ashe kana buƙatar ka datsa Najeriya ta zanto ba ƙasa ba yadda take yanzu, wanda wannan wani planning ka bi kafin ka samu wannan cin nasarar. To dai haka dai nake buƙata dai mu rinka fahimta waɗannan al'amura haka a hankali. Allah ganar da mu. A ba tambaya ta kare. Wannan yana cewa alfarma yake roƙa cewa da Allah wai akan yi tambayoyi su dama sai in ce an ansa su. To wai su galibi waɗansu sukan zo ne daga waɗansu ƙauyuka ma idan za a yi karatun nan. To su ba sa na aka yi wancan na bayan kuma sai a ce an ansa, duk sai su ji ba su ji daɗi ba. Wani kuma shi kila a rannan ma ya fara zuwa kuma an yi tambaya amma an ce an taɓa ansa ta da an wuce ta ko an shafa kanta. To da Allah su dai suna roƙon alfarma duk tambayar da aka yi dai a dai ansa din, kila su da suke rubutowa irin wanda su yau suka fara zuwa ko kuma zuwan su biyu ko uku. Allah su taimaka mana, zan iya kafin ƙoƙarin yin haka, sai dai ko yi uzuri cikin abin da na kasa. Dan adam dai ba zai iya gamsar da mutane gaba ɗaya ba, amma ya ishe ka alfahari idan ka gamsar da mutane ko da 60 cikin 100 ne, 40 ɗin kuma sai su rangwame da afuwa. Amma ka ce ka gamsar da mutane gaba ɗaya, wannan ba zai yi ba. Kasir yana taimakawa in mutum baya na aka karatu kan ya sai kasir yana da kyau matuƙa, zai taimaka masa.